Tinubu a yi uzuri, yana da kyakkyawan abu akan arewa da mutanen arewa, kuma za mu ci gaba da gaya wa al'umma gaskiya. Wannan abin da aka ɗauko na majalisa ɓata lokaci ne, da gangan ne, siyasa ce, ba gaskiya ba ce, bugi bagiro ne. Kuma in Allah yarda babu abin da za a yi, Tinubu zai ci gaba ya gama huɗu ya zo ya sake wata hudun i shekara 8.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Alhaji Musa Ilyasu Kwankwaso, jigo a jam'iyyar APC a jihar Kano da ma arewacin Najeriya. Ga halin da ake ciki a Najeriya, ana ta kukan cewa jama'a an shiga cikin ƙangin rayuwa tun bayan gwamnatin ku da ta janye tallafin man fetur, kuma ga abubuwa suna ta komawa baya, talakawa na kuka na ana cikin halin tsitsi. Ku ne kuka tallata Bola Ahmed Tinubu, me zaka ce akan wannan batu?
To na farko dai, kamar inda na faɗa, kowa ya sani ina ɗaya daga cikin wanda na yi kira lokacin da aka sami matsi, na ce kowa ya fito ya taimaka. Kuma alhamdulillahi shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fito ya ba da hatsi wanda ya kai tirela 42,000. Ruwan gwamnoni ne su yi maza su sa a ɗauko a rabawa al'umma, kuma su ɗauko nasu su ma su ƙara. Ni na cikin idan an samu matsala a taimaka al'umma. Bola Ahmed Tinubu ya yi, ya ba da nasa. Kuma bayan wannan ma akwai abubuwa da muke sa rai zai bijiro da su wanda za a daɗa ƙarawa domin a taimaki al'umma. Amma dai kafin watan mutane ya kamata su gane su yi wa Bola Ahmed Tinubu da Kashin Shatima uzuri, domin tallafin man fetur da ya ɗauke, ya ɗauke shi lokacin da ya tarar babu shi a cikin kasafin kuɗi, ko ma ya ce akwai shi, to ba a bi ƙa'ida ba, akwai matsala. To kaga dole ya faɗa, domin Buhari ne ya fara ɗaukewa, aka jirginta sai da aka zo aka rantsar da gwamnatinsa. Ko ma dai me aka yi, ba magana sukan wani zami ba, kowa ya san me ya faru. To bayan ya ɗauke wannan tallafin mai, alfarin abin da aka samu shine da ba a ɗauke wannan tallafin man ba ma kusan watakila albashi ma ba lalle a yi ba, domin an shiga zero. To amma dai da aka ɗauke an samu ƙarin kuɗi. Misali a jihar Kano inda na fi sani, abin da muke samu biliyan 10, biliyan 11 idan aka raba tattalin arziki jihar mu ta samu da mu da ƙananan hukumomi. A yi albashi na biliyan 8, a rage biliyan 3 kawai kacal dan ayyuka waɗanda za a iya jajjalawa, sai kuma abin haraji. To amma cire wannan tallafi, Bola Ahmed Tinubu abin da ake rabawa ake ba gwamnatin jihar Kano, muna samun ninki ba ninki, kusan ana samun biliyan 22 da bakwai, kusan biliyan 30. To kaga idan ka ɗauke albashin nan bai ƙaruwa biliyan 8 wanda ake da shi, ko da ya kai ma biliyan 9 sun ƙara nasu, to kaga kana da kusan biliyan 19 wadda za ka tsaye da komai cik, tunda an shiga sabuwar cuta ta corona mara takunkumi. Ya kamata a taimaka mutane su samu hayyacinsu, daga nan ma ka fito ka yi adawa. To kaga idan gwamnan Kano ya ɗauko biliyan 10 ya sai hatsi aka raba wa mutane ƙananan hukumi 44 ba tare da nuna bambancin ra'ayi ko siyasa ba, ya taimaki al'umma. Ka ɗauka ma ba 'yan Kwankwasiya kada i ba mu mu 'yan adawa, an dai rage. Kaga wannan wani abu ne ta Tinubu ya ɗauko ya ba ma mutanenmu a haɗa gaba ɗaya, ka ga inda gari zai yi daɗi. Amma ba a yi ba. Kuma ana ɗauke wannan tallafin mai ya ba da naira biliyan 2 ga gwamnoni guda 36. Zulum an ga yanda ya yi, ban san shi ba sai a social media, amma ya je ya raba a garinsa, kowa ya gani. In ka tafi a Katsina, Raɗa ya raba da wasu gwamnonin. Amma a nan a wannan lokaci muna adawa, muna kotu, sai da muka yi ta kira tukuna da ƙyal aka kai tirela ɗaiɗai, wadda a ƙarshe ku kun gani rigima ma aka riƙa yi, ana kama ita shinkafar a wajen 'yan sanda a hannun wayansu, kowa ya gani, har gwamna ya je. To wannan dole ka yi wa shugaban ƙasa uzuri kuma ka yaba masa akan wannan abin alkhairi da yake. Na biyu, ɗan adam mantuwa gare shi. Lokacin da Buhari ya zo sauka, dab da zai sauka, Emefiele ya kawo wani tsari na canja kuɗin Najeriya, inda aka sha masifan wuya, aka kwana a POS, aka shiga bala'i, mutane suka riƙa mutuwa, kana da kuɗi ba za ka ɗauka ba, kai transfer ba za ta shiga ba, aka tsaye da ƙasar cik. Muka riƙa cewa wannan mutumin sai Allah ya saka mana, muka yi tofin alatsi ne. Allah ya tabbatar ana so a wannan lokaci ma a yi wa Tinubu manaƙisa dan kai ci zaɓe, mu a zargin mu a ƙarshe Allah ya tabbatar da Bola Ahmed Tinubu. Muka ce wannan fa akwai matsala. Yau Emefiele nan yana hannun ko yana kotu, an kama shi, an gaba dakala. Abin takaici da jin haushi, wai a ce shugaban ƙasa ma bai sani ba a riƙa fitar da kuɗi ta wannan Central Bank banki. To kaga wannan tsanani da aka shiga, dan adam hanya manta. Ya kamata a tuna fa cewa akwai tsananin da aka shiga wanda idamu mutane a wannan lokaci. To alhamdulillahi, Tinubu ya yi aiki a wannan ɓangare. Na biyu, kamar inda wani suke zargi Tinubu ba shi da ajanda musamman ga arewa, yana da ita. Ajandar da Tinubu yake da ita ta taimaki mutanen arewa, ya tarar da aikace-aikace na alkhairi wajen guda bakwai, kuma daga zuwa babu nuna wani kabilanci ko bambanci, ya ce aikin nan ci gaba. Na ɗaya a cikin ayyukan
Akwai abin da fa wasu ke cewa gwamnatin naku ta shugaba Bola Ahmed Tinubu ku ne kan gaba wajen bashi ƙuri'a, amma yanzu ana nuna wariya.
A saurara, a saurara mana aji, ai maganar Najeriya muke ba Kano ba. Saboda haka Bola Ahmed Tinubu a arewa ya zo ya ce da aikin Buhari akwai wadda aka ba da aikin hanya wadda ta tashi tun daga Kano, Abuja, Kaduna, Kano, aka gama daga Kaduna zuwa Kano, ya ce a ci gaba da aikin. Akwai AKK gas pipeline, wanda shi ma aiki ne wanda zai kawo bunƙasa tattalin arziki, wanda ya taso daga Abuja, Kano, Kaduna, zai tafi Maiduguri, Katsina. Ana binne pipe an shiga Tambura an shigo Kano. Shi ma ya ce a ci gaba, ya kuma ba da kuɗi. Akwai aikin rail line, watan tashar jirgin ƙasa wadda ta taso Abuja, Kano, Nijar. Shi ma Tinubun nan ya ba da kuɗi, arewa kuma ishafa, shi ma gashi an ce a dawo ana yin aiki. Akwai aikin hanya wanda aka tsayar, wanda ya tashi Zaria, Gusau, Zamfara State, Niger. Minista ya je ya kaddamar da wannan aiki kuma an ba da shi. Akwai abubuwa da yawa wanda ake ƙoƙari za a yi, ga buɗe boda wanda ya ba da umarni, wanda rufe ta aka yi a gwamnatinmu ta APC, ya ce a buɗe. To kaga duk irin wannan wani abu ne daban.
An ce yanzu ma wai kamar ta leƙo ta koma ne.
Mu dai Tinubu ya buɗe. Idan Nijar an ce bata buɗe ba, wannan wani abu ne daban, ƙasa ta ce. Amma dai mu an buɗe a shiga, su shigo da kaya, mu ma mu shigo da namu. Wannan shine abin da yake akwai.
Ce ake akwai abin mamaki wa yadda gwamnatin naku take shigewa gaba wajen ɗauke wasu manyan ma'aikatan gwamnati zuwa yankin kudanci.
To wannan zan ba da amsa guda ɗaya a ɓangaren sa. Kamar yadda aka ce an ɗauke wani ɓangare an kai Lagos, na ba 'yan arewa amsa a wannan ɓangare. Sai me?
Akwai dambarwar da ake ciki a majalisar dattijai a 'yan kwanakin nan, musamman tsakanin Sanata Abdul Ningi, har ta kai ga cewa an dakatar da shi sakamakon zargin cewa an yi abubuwa a majalisa a kasafin kuɗi.
To ai wannan ma ni abin da na ɗauki wannan dambarwa ta majalisar dattawa, na ɗauke ta a matsayin siyasa. Kamar inda Bola Ahmed Tinubu ya faɗa, tunda ya cire tallafin mai, wayanda suke amfana za fa su zo su turo inda za a riƙa lalata gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Kaga wannan yana ɗaya daga ciki. Amma dai muhimmin abu da mutane ya kamata su gane, tunda Abdul Ningi kamar inda muke gani shi mai kishin arewa ne, kuma ƙungiya aka yi gaba ɗaya za su zo don a kawo aiki na ci gaba na arewa, wayannan abubuwan da su ya kamata su zayyana mana. Kuma abun mamaki, Abdul Ningi ya yi ɗan majalisar tarayya, ya zo yanzu ina sanata, kuma sanda aka kawo kasafin kuɗi, idan kai kasafin kuɗi na tiriliyan 28, ni inda na san ma me kasafin kuɗi, a ƙa'ida kawai ake bi, ba lalle a implemented ɗin ma 20% ba. Yanzu wannan tiriliyan 28 da ake bayani, har ake cewa an yi cushe na tiriliyan 3.7, wanda da aka zo majalisa sun faɗi cewa ga hukumomin da kuɗin nan aka saka su, INEC, ɓangaren shari'a da sauransu, ba cushe aka yi ba. Shin idan ma wannan tiriliyan 28 ta zo cewar a implemented ɗinta, yanzu a watan 3 muke na March, kafin a gama due process a ba da aikin kwangilar a aikin, kamar inda aka ba da aikin Kano Kaduna yau wajen shekara 8 ba a iya gama ba. To ina kuɗin ma suke, wanda ma in ka bayar ma ba approving za a yi aikin ba, in ma an sa aikin da ake zargi a kudu babu a arewa, kaga ba gama yin ma aikin za a yi ba. Idan an zo sai ka yi rigima a wajen budget, ka ƙi yadda amince da shi, ko an amince an fika yawa, ka fito ka faɗi gaskiya. Amma sai bayan an gama komai an baka shi baka yi magana ba, sai yanzu da ka ba za ka ɗauko kwanzancan zo ima dan a yaudari 'yan arewa a cuce mu. 'Yan kudu sun amfana da hanyoyi da abubuwa da yawa. Bola Ahmed Tinubu nan ya kawo waɗannan ayyuka a arewa, za a taimake mu. Sannan mutane kuma su zo su kama cewa ai ba daidai ba ne, ana faɗa famunan sakatarori, daraktoci, Yarabawa da Inyamurai ne a gwamnatin tarayya.
Wasu suna cewa in ba rami.
Saurara, Ai waɗannan mutane in suka zo suka jawo shi ana kabilanci, su riƙa mana delay ɗin ayyukan, mu yi asara. Mu arewa kullum mu riƙa tashi a cikin asara. Da can me yasa bai yi ba? Kuma in ka ɗauko maganar wannan faɗin, zaka ga cewar ai magana suke ta ƙashin kansu. Wani an bashi miliyan 200 constituency, wani an bashi miliyan 500. Akan tafa suke faɗa, suke so su kautar da hankalin mutanen 'yan Najeriya da arewa, a nuna ana kishin arewa. Ni ban ga kishin arewa ba. Kuma in ka ɗauki abin da Bola Ahmed Tinubu ya yi, ya naɗa Nuhu Ribadu, ya zo da aka shiga wannan abu na tsaro, aka kama mutanenmu a Kaduna 'yan makaranta. Tun da aka yi gwamnatin baya ba a sami mai ba gwamna shawara kan harkar tsaro wanda ya kirawo duk gwamnoni guda 19, babu maganar jam'iyya, ba maganar siyasa, ya zauna suka yi awa 4 da jami'an tsaro, service chief, aka tantauna mafita inda za a fito da abun ba. Ya kamata a yaba shugaban ƙasa da Bola Ahmed Tinubu. Kuma an fito an yi bayani, an ce in Allah iya da sai an fito da su. Kuma mu a baya tsaron nan, kar a manta, zuwa aka yi lokacin PDP muke yi, muna tare da Goodluck, aka mai da mu cewa ma kamar mu an kafirai ne, ba musulmi ba ne. Magana 'yan matan Chibok, akwai wata wadda aka bata MD na Port Authority, Hadiza Bala sunanta, shugabar Bring Up Our Chibok Girl, ta riƙa campaign da maganar tsaro, Goodluck ya kasa, ya kasa, ya yi kaza, an ƙarshe mutane, aka yi ta rigima, aka ce sai Buhari kamar a mutu. In kai maganan ma watan adawa a wannan lokaci, sannan ba samu social media ba, sai an kama za a kashe ka. Aka tara man maƙudan kuɗi, aka ce gashi gashi. A ƙarshe Allah ya ba Buhari, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa akan harkar tsaro, musamman a Boko Haram. Amma a ƙarshe me ya faru? A Katsina yana shugaban ƙasa, je hutun sallah aka kama yara, aka bi ma convoy ɗinsa ma aka harba. Alhaji, kada wani yi amfani da magana ko tsaro ko i kawo wani abu, idan ka yi kai ma ran da ka samu zai same ka. Wannan shine abin da yake akwai. Duk abin da za ka yi, ka sa Allah a gabanka. Lokacin Goodluck ɗin nan nawa ke sai da shinkafa? 7,000. Amma aka riƙa mugunta, ana a kori Goodluck, ai waye aka yi kaca kaca. Mu muka zo muka tallan Goodluck din a wannan lokaci, sai da ya samu ƙuri'a 12,000 a ƙaramar hukuma ta. Alhaji, kada a riƙa ruɗa kwakwalwar mutane. Tinubu ya zo, a yi masa uzuri. An wa Buhari uzuri, sai da yi wata 6 ya naɗa ministoci. Ya samu rayin lafiya wata 7 ya warke, aka yi ma uzurin shekara 1, aka yi ma 2, aka yi ma 3, har ta kai shekara 8. Yanzu kuma tsakaninmu da 'yan kudu da 'yan arewa ba za a bari a yi mana uzuri mu samu abin da za mu samu ba, sai a zo a riƙa ruɗa mutane.
An ce
Ko shekara 1 ba a yi ba, ba daidai ba ne.
Wai a Kano Abba Gida Gida ya rufe bakin ku da ayyuka.
Da Allah ka daina wannan magana ba, ni na Kano nake ma magana, magana arewa ake. Ai yanzu Kano ma kawai ka ba su da murja. Ina murja? Ai ita ce Kano kawai, wannan ita ce abin da yake akwai. Sai ka yi kuma wannan kuma wai mu riga mun gama. In kana magana Kano, duk abin da za mu faɗa mun faɗa, tambaye su murja kawai.
Wai baka ga ayyukan da ake yi ba?
Kash, aiki yake ana nema a taimaki mutane a ba su abinci, ai an gama jabbar kalam.
Gwamnatin misali ana ta gwamnati kuma ana ta ƙoƙari, musamman wannan azumin watan Ramadana suna ciyarwa. Ku a ɓangaren ku na APC wani kuka shirya ne?
Alhaji, Babban abin da muka faɗa, mun ce da ɗan APC da ɗan wace tsiya da mai guza da mai damo, kowaye da mai kuɗi ya fito ya taimaka. A wannan gabar babu magana siyasa. Abba Gida Gida, kawo abinci ka taimaka wa mutane. Barau ya kawo, mun gode. Abba Bichi ya kawo, mun gode. Ministocinmu guda biyu sun kawo, mun gode. 'Yan jam'iyya da shugaban jam'iyya sun kawo. 'Yan takararmu na gwamna da mataimaki sun kawo. Baba Ganduje ya kawo. Dukkanin wanda yake da madafun iko da shugaban jam'iyya na jiha, ko yau ma ina raba mutanen unguwarsu a taimakawa mutane iya gwargwadon abin da zaka iya dan a taimaka. Maganar siyasa, idan an nutsa an ci abinci an gane mutane, sai a fito a buga. Amma dai Tinubu a yi uzuri, yana da kyakkyawan abu akan arewa da mutanen arewa, kuma za mu ci gaba da gaya wa al'umma gaskiya. Wannan abin da aka ɗauko na majalisa ɓata lokaci ne, da gangan ne, siyasa ce, ba gaskiya ba ce, bugi bagiro ne. Kuma in Allah yarda babu abin da za a yi, Tinubu zai ci gaba, ya gama huɗu, ya zo ya sake wata hudun i shekara 8. Kashin Shatima ya karɓa, a zo a ci gaba da ɗora in Allah yarda.